وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano, a wannan yammaci na ranar Asabar, 9 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 2 shekara ta 2025 miladiyya. Mun gaɗa wannan masallaci a munasaba ta karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda har yanzu muna nan a cikin surarmu mai albarka, Suratul Jinni, kuma mun tsaya a ƙarshen aya ta 15 a cikin wannan sura mai albarka, faɗin Allah ta'ala: "Wa ammal qasituna fakanu li jahannama hataba." Yau cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi farkon faɗin Allah ta'ala: "Wa allau istaqamu ala tariqati la asqaynakum ma'an gadaqa linaftinahum fi." Fatan ma Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Na'am, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayanin cewa wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Waɗannan aljanu suka ce lalle a cikinmu akwai musulmai, sannan a cikinmu kuma akwai alqasituna, su ne ja'irai wanda suka kauce ma hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin alqasit suka ce shine alja'ir, shine mutumin da ya kauce wa hanyar Allah, shine alqasit, azzalim, wanda ya zalunci. To aljanu suka ce akwai musulmai a cikinsu kuma akwai ja'irai waɗanda suka yi zalunci. Sai Allah ya ce: "Faman aslama fa ulaika taharraw rashada." Duk wanda ya musulunta, to waɗannan su ne waɗanda suka nemi gaskiya, suka kirdade shiriya. Amma wa ammal qasituna, amma waɗanda suka kauce hanya, ja'irai kenan, suka yi zalunci, fakanu li jahannama hataba, to waɗannan za su kasance ne makamashi a cikin wutar jahannama. Shi sa lafazin wannan qasit da aqsat, idan ka ce qasatar rajul, to kana nufin jara wa zalam. Amma in ka ce aqsata, kana nufin adala, yayi adalci. An gane ko? To da haka nan gurin ma'anar alqasituna shine aljairuna adh-dhalimuna. To bayan Allah ya gaya mana wannan, sai ce: "Wa Allah istaqamu ala tariqati", da a ce sun nemi, sun yi ƙoƙari, sun tsaya akan hanyar nan, mana la'askainakum, Allah ce da na shayar da su ma'an gadaka, wani ruwa wanda yake gadakan mai yawa, da mun shayar da su wannan ruwa. Me yasa za mu shayar da su? Shine linaftinahum fihi, dan mu jarrabe su game da wannan ni'imar da muka yi musu. Wa man yu'rid an dhikri rabbi, duk wanda ya kauda kai daga ambaton Allah, duk wanda ya kauda kai daga hanyar Allah, fa yasluku adaban sa'ada. Wa man yu'rid an dhikri rabbih yaslukhu adaban sa'ada, to Allah madaukin sarki zai sanya shi a cikin wata azaba sa'adan mai wahala, wata dan adam ba zai iya ɗauka ba. To malaman tafsiri sun yi wannan aya fassara guda biyu. Fassara ta farko suka ce wannan ayar abin da take nufi shine wa Allah istaqamu ala tariqatil islam wa adalu ilaiha wastamarru alaiha, da a ce mutane sun tsaya akan hanyar musulunci, sannan suka karkata zuwa gare ta, kuma suka ci gaba da rayuwa akan wannan hanyar ta musulunci, la asqainahum ma'an gadaka, da mun shayar da su ruwa wanda yake ruwa ne mai yawa. Me yasa aka ce ruwa mai yawa? Saboda ruwa ta hanyar sa ne ake samun arziki.
Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Arziki ta ruwa ake samu sa. Shi sa ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an, sai ce wa anzala minas sama'i ma'a. Muka saukan musu ruwa daga sama. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lahu. Saboda arziki ana samu, wato ruwa hanya ne na samun arziki. To idan mun kalli wannan fassarar, wannan fassarar na nuni da cewa da mutane sun tsaya akan hanya ta daidai, da Allah ya shayar da su ruwa mai yawa, mana da Allah ya sa musu arziki da albarka mai yawa. Wanda wani yana cewa tsayawa akan hanyar Allah kenan yana jawo arziki. Shi yasa wani gurin ya ce walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Da a ce sun yi tsayo akan at-taura da injila da duk abin da aka saukar da wajen Ubangiji, sun tsaya sun yi aiki da shi, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci ta sama sun ci ta ƙasa. Kaga wannan yana cewa da sun yi aiki da shiriyar Allah, da arziki ya zo ta sama, da arziki ya zo ta ƙasa. Kamar yadda Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Da mutanen gari za su ji tsoron Allah su imani da tsoron Allah, da mun buɗe musu albarkar sama da ƙasa, sai dai sun karyata, sai muka kama su da abin da suka ce suna aikatawa. To wannan na nuna cewa ashe abin da zai ja ɗan adam ya samu falala a gurin Allah, ya samu arziki a gurin Allah, shine mai yi wa Allah da'a. Wannan fasarar da wannan malaman suka yi. Shi sa za ga idan ka ɗauko tafsirin Addurru Thamin, za ga cewa suna cewa wato don wajen a bayyanar da cewa a tabbatar da wannan fassara, mai littafin Addurru Thamin min kalamil mufassirin aisar wa arjah ma qalahu al-mufassiruna al-qudama wal mu'asirun. Littafi ne da aka yi shi akan maganganun malaman tafsiri, ga sauƙi kuma su suka furin jaye wa an dogara ne da abin da malamai na da da na yanzu suka faɗa. To a wannan littafin bayan sun ya kawo ayoyin da na kawo, sai ya kawo ayar wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita ko me ya zo masa, sannan zai azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. Amma me ya jawo Allah zai bashi mafita shine dan ya ji tsoron Allah. Me ya jawo Allah zai azurta shi ta inda ma bai yi tsammani ba shine dan ya ji tsoron Allah. Ashe jin tsoron Allah da bin Allah yana daga cikin abin da ke sa ɗan adam ya samu arziki da wadata da jin daɗin rayuwa. Wanda wannan shine wannan malaman suka fassara da wannan ayar. Sai malam ya ce wadh-dhunubu was-sayyi'at jalibatun lil balaya wal azimmat. Ma'ana zunubai da munanan ayyuka suna jawo bala'ai da musibu. Wallati minha, iya daga ciki shine hirmanul khairati wal barakati. Sai Allah ya haramta ma alkhairai, Allah ya haramta ma albarkoki. Shi sa ya inganta a hadisin Abdullahi dan Umar, wanda hadisi ne da yake cikin Sunan Ibn Majah, kuma hadisi ne da Albani ya hassana shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya ce ya ma'asharal muhajirin khamsun idabtulitum bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Kun ga abubuwa guda biyar idan Allah ya jarrabe ku da su to ba magana. Ina neman tsarin Allah kada Allah ya jarrabe ku da su. To daga ciki sai ce walam yamna'u zakata amwalihim. Bayan da za a yi mutane su ringa hana zakka illa muni'ul qatra, sai an hana su ruwan sama. Illa muni'ul qatra min as-sama walau lal baha'im lam yumtaru, ba dan dabbobi ba za a ringa musu ruwan ba. Kaga ashe hana zakka yana jawo rashin ruwa da rashin albarkar amfanin gona. Kaga wannan yana nuni da cewa zunubi yana jawo wa ɗan adam musiba, bin Allah yana jawo wa ɗan adam alkhairi. Shi sa Allah ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. In kaga an mai kyau ya same ka daga Allah ne, amma ga mummuna daga gare ka ne.
Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na musiba, abin da damun annayenku ne suka aikata muku, dan ma Allah yana yafe da yawa. Akan dai wannan ma'anar Allah ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga misalin gari, wani gari ne ga nutsuwa, ga aminci, ga zaman lafiya, ga nutsuwa, saboda mai abinci yana zuwa ta ko'ina. Wannan shine ke sa ɗan adam ya ji daɗi. Na farko tsaro, na biyu a ce rayuwa ba ta ba shi wahala. Amma duk da wannan ni'imar da suka cike, sai suka butulce wa Allah, sai Allah ya dawo musu da tsoro, ya dawo musu da yunwa, kamar halin da 'yan Najeriya suke ciki. Ga tsoro, ba kowace hanya za ka iya bi ba, in ka shiga gidanka da daddare sai ka fito. Sannan ga yunwa, baka da tabbas. Yanzu ne na nan bai ci abincin rana ba ko bai ci na dare ba, saboda halin da ake ciki. Wannan halin da ake ciki damuwa ne. Yankinmu ne yake ciki na arewa a cikin wannan matsalar, amma sai ga manyan arewan sun bige kawai da faɗa tsakaninsu, ba tunanin yaya al'umma za ta samu sauƙi ba. Ka gana to ka ce na ce wanda ba zai bayar da wata fa'ida ba. A'a, a zauna a tattauna a ga me za a idan yankin nan ya farfaɗo. A manyan manyan arewa ba su da wannan tunanin, ba su da wannan ajandar. Kowa ajandar sa ya za ya samu kuɗi, kowa ajandar sa ya za ya samu kuɗi. Kuɗin nan an samu, an samu, an samu, amma ba su biya buƙata ba. To ya kamata a zo a yi kuma abin da ya kamata. Muna gane ha? To amma me ya ja wannan shine saba ma Allah. To wannan ɗaya ce daga cikin fassarar da malaman tafsirin suka yi, cewa bin Allah yana jawo arziki da albarka, saba ma Allah yana jawo talauci da kuma tsiya. Kuma wannan ayat za ta ɗauki wannan fassara ta biyu da malamai suka yi wa Allah istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an gadaqa. Sai suka ce wa Allah istaqamu ala tariqati, ai ma'anarsa shine ala dalalati. Da a ce za su tsaya, su nemi su tsaya sosai ala dalalati, akan batan da suke a kai, la asqaynahum ma'an gadaqa, da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa. Muna gane ha? La asqaynahum ma'an gadaqa, da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa. Wannan sabo suka yi, amma Allah ce da za su tsaya akan zaɓen tsantsama, to da mun shayar da su ruwa mai yawa. Sai aka ce wannan istidraji kenan, domin Allah yana da ka'ida, kamar yadda yake cikin Musnad na Imam Ahmad, shine idan ka ga albawa yana saba ma Allah amma bukatarsa tana biya, yana ƙara lafiya, yana ƙara kuɗi, yana ƙara jin daɗi, abin da Allah yake masa istidraji yake masa. Shi sa ya ce wa Allah wistaqamu ala tariqati, da a ce sun zauna akan hanyar nan, sai wannan tariqa din a nan malamai sai suka fassara shi ad-dalala, da tsaya akan batan su da saban Allah da yin abin da suka ga dama, la askainahum ma'an gadaka, da mun shayar da su ruwa mai yawa, la ausa'na alaihimur rizqa istidrajan, da mun yalwata musu wato arziki amma istidraji, domin Allah yana da wannan ka'idar. Wancan hadisin na Imam Ahmad ya ce idan ga bawa yana laifi, Allah na ƙara mai lafiya, na ƙara mai kuɗi, na ƙara mai duk abin da zai ƙara sa shi wannan laifin, to ka sani Allah ne ke masa istidraji. Domin Allah ya ce da wasu mutane, falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idha hum mublisun faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ce falamma nasu ma dhukkiru bi, yayin da suka yi watsi da abin da ake musu wa'azi da shi, suka ƙi aiki da shi, to sai muka yi musu istidraji. Ta yaya? Fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu ƙofar komai. Yana zina yana ƙara samun kuɗi, yana shaye-shaye yana ƙara samun kuɗi da lafiya, yana zalunci, idan ya samu mukami Allah yana ƙara shi, ya zama chairman, ya zama governor, ya zama shugaban ƙasa, ya nemi duk abin da yake so sai Allah ya bashi, saboda wannan zaluncin da yake yi. Kaga wannan istidraji kenan, talala. Shi sa Allah ce yayin da suka yi watsi da abin da ake musu wa'azi da shi, suka ƙi aiki da shi, kaga a ka'idar tunanin ɗan adam sai a kama su da hukuba, amma sai Allah ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai na buɗe musu ƙofar komai da komai na arziki dan su ci gaba da yin wannan saban nasu. Hatta idza farihu bima utu, har sai suka fara murna, suna alfahari da abin da Allah yake ba su.
Ai mu mun isa, da abin da muke yi ba daidai ba ne da mu samu wadata ba. Kai da kake bin Allah ga kanan a cikin talauci, mu kuma da kake ganin mu kaza ga mu nan a cikin wadata. Kaga hatta idza farihu bima utu, sai Allah ya ce akhaznahum baktatan, sai mu danke su kwatsam, ba su shirya ba. Fa idza hum mublisun, sai gansu ga sunan sun yi curko curko a cikin azabar Allah. Allah ya ce fa qutti adabirul qaumil ladina zalamu, daga nan muka tumbuke wato ƙarshen duk wani azzalimi. Walhamdulillahi rabbil alamin. To wannan malamin sun fassara at-tariqa da ad-dalala. Da za su tsaya akan wannan batan, to da Allah madaukin sarki ya musu istidraji. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat, sai ya ce balla yashuru. Allah ya ce ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin, suna tsammanin wai abin da muke ƙara musu na dukiya da 'ya'ya, nusari'u lahum fil khairat, suna nan muna rige-rige ne wajen sadan musu da alkhairi. Balla yash'uruna, ba sa ganewa ne, ba alheri ba ne. Kana sabo kuma kana samun abin da kake so, to wannan ba alkhairi ba ne, istidraji ne. Shi sai inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha la yumli lidh-zalimi hatta idza akhadahu lam yuflitu. Allah yana wa azzalimi talala, yana mai talala har sai ran da ya damƙe shi, to wannan azzalimin ko ba zai kubce ba. Manzo Allah ya karanta aya a cikin suratu Hud, ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kamar yadda Allah ya danki wannan azzalimin ya kasa kwacewa, haka Allah yake damkar duk wata alƙarya da ta saba ma Allah. To kaga abu biyu za mu fahimta a wannan tafsirin. Bin Allah yana sa ɗan adam ya samu alkhairi da biyan buƙata da jin daɗin rayuwa, akan ka'idar man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Cewa duk wanda ya aiki nagari, mace ne ko namiji, yana mumini, za mu rayar da shi rayuwa ta jin daɗi tsarkakakkiya. Malaman tafsiri suka ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba a gidan duniya kenan, amma wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, suka ce ga karina nan ta nuna abin da za a yi musu a ranar alkiyama shine za a saka musu ladan su sama da abin da suka aikata. To kaga ashe idan mutum ya bi Allah zai yi rayuwa ta jin daɗi. Muna gane? Sannan in baka bi Allah ba kuma za ka yi rayuwa ta wahala, akan ka'idar wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Duk wanda ya kawo da kai daga ambatanmu, daga shiriyarmu, ya yin aiki da abin da muka ce masa, to fa inna lahu ma'ishatan dankan, zai gamu da rayuwar kunci. Za a gamu da wannan rayuwar ce ta kunci idan Allah bai ma istidraji ba. Idan Allah bai ma istidraji ba, to kana yin laifi zaka shiga cikin kunci. Muna gane? Fassara ta biyu ko tana ɗaukan cewa istidraji Allah zai ma, kana rayuwa akan bata, amma Allah maɗaukin sarki ya ma istidraji, kana samun komai, to daga nan ka ɓata, ka lalace. Shi yasa za ga da yawa daga cikin shugabanni da muke da su yanzu, buƙatar su da take biya, shi gani yake wato Allah maɗaukin sarki ya masa komai. Wannan kuma istidraji ne. Kai kanka ka san ba za ka yi albarka ba, ka saci kuɗin da al'umma take da haƙƙi, sannan kuma ka sa wannan al'umma a cikin bala'i. To ta kai kuma kana samun abin da ke so, ai ka san wannan istidraji ne. Gaba ɗaya kuɗin ka inda za a zo a ce ma ware na halali da na haramun, ba za ka iya ba, bal ma na haramun ɗin sun fi yawa. To shi sa za ga waɗansu daga cikin shugabannin, wani zai fara ya kansila, kai ga ya ci zaɓe, ya ciyaman ya ci zaɓe, ɗan majalisar jiha ya ci zaɓe, ɗan majalisar tarayya ya dawo ya gwamna, ya je ya senator, in ma ya gama wannan a bashi minista, a kaza, duk yana ganin istidraji Allah yake masa. Istidraji. Dan a ranar alkiyama duk wata dukiya da ka sani za a yi hisabunta a ranar alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam ba zai wuce gaban Allah ba ya tafi aljanna sai ya iya amsa tambaya guda nawa? Guda biyar. Kowaye kai.
Lan tazula qadama 'abdin 'inda rabbih yawm al-qiyamati hatta yus'ala an khamsin, an umrihi fima afnahu. Wannan rayuwar da Allah ya baka, zai tambaye ka ina ka karar da ita, me kake yi a rayuwarka, me kake yi? Ko ba a yaudarar Allah, za ka yi bayanin me kake yi a cikin wannan rayuwar taka. Shine an umrihi fima afnahu wa an shababihi fima ablahu. Tunda ka zama baligi, kana da shekara 16, 17 ko 18, har zuwa lokacin da ka tsufa kai shekara 60 ko 70, wannan shekarun na tsakani Allah zai tambaye ka me kai lokacin da ya baka ƙarfi har zuwa ƙarfin ya kare. Dole sai ka ba da wannan ansa. To dukiya, tambaya biyu zaka bayar a kanta. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Dukiyarka gaba ɗayanta da ka kashe, za ka yi bayanin ina ka je ka samo ta, ina ka je ka kashe ta. In ka samo ta hanyar halali ka kashe a inda Allah yake so, madalla da wannan dukiya. In ka je ka samo ta hanyar haramun ka kashe a halali bai ba, balle ka samo ta haramun ka kashe a haramun. Shi sa kaga wannan yanayin da Allah ya sa mutane, to gwanda wannan yanayin da ka samu yanayin yalwa da walwala ta hanyar zaluntar al'umma, ta hanyar yin kasuwancin da bai dace ba, ta hanyar bin hanyoyin da bai dace ba. Domin akwai ranar da za a zo a hisabi, akwai ranar hisabi. Shi sa za ga mutane sun bige akan wannan duniyar. Ɗan adam zai iya yin komai akan wannan duniyar. Ka dubi yadda mutane suka ɗimauce akan duniya. In ka ɗauko addini, duniya ta shigo ta raba masu addini. Ɗan adam na iya faɗa da kai akan duniya, ba zai iya kare mutuncinka akan addini ba. Shi sa za ga 'yan siyasa sun lalata al'umma, sun lalata ma'aikata, sun lalata sarakuna, sun lalata manya. Institution ɗin da ya rage kaɗai su ne na malamai. To shi ma na malaman yin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mafiya yawa ko 'yan kaɗan daga cikin malamai su ma sun bai rima, sun sha kiɗa, kuma sun yi wannan don su raba kan al'umma, saboda talakawa ba su da gatan da ya wuce malamai. Idan malamai suka biye wa azzalumai akan zaluncinsu, to talaka ya shiga uku. Abin da rage talaka kawai shine abu ɗaya, in yayi wannan ƙila ya samu canji, shine koma gurin Allah da gaske kuma ya dinga addu'a, sai Allah ya kawo masa canji, sai Allah ya kawo masa canji. Saboda me yasa a Najeriya aka tanadi wani abu da ake kira separation of power? Me yasa? Saboda a samu check and balance. Misali, executive suna da iya power su, legislative suna da iya power su, judiciary suna da iya power su. Kowa ya tsaya a iya karan kansa. Shi sa za ga a essential element na federal system of government akwai financial autonomy. Kudin executive daban, na executive daban, na legislative daban, na judiciary daban. Kowa yana da kudinsa, saboda in aka ce wani zai riƙe wa wani kuɗi, to zai juya ka. Matarka, me yasa kake samun control a kanta? Ai Allah ya faɗa, daga ciki har da kuɗinka da kake kashe mata. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض, sai ce me? وبما أنفقوا من أموالهم. Kai ne cinta, kai ne shanta, kai ne suturarta, kai ne wurin kwananta, kai ne komai nata. Everything nata a hannunka yake. Shi yasa in kace mata yi nan, sai ta yi. In kace zauna a nan, sai ta zauna. Ko ta yi fuffuka, in ka dan ɓata rai, sai kuma ta dawo kan hanya. Saboda me? Tattali. Shi yasa za ga namijin da ya sakar wa iyalinsa gidansa, zai zo bai da control da gidan. To shi yasa tun da judiciary da legislative suka zama ba inda suke sa ran za su samu kuɗi na halali da na haramu sai wajen executive, shikenan suka shiga aljihun executive, sai yadda suka yi da su. Shi sa an zo cire subsidy, ba ku da ɗan majalisar da zai wakilce ku ya ce a'a. In an zo tax reform bill, ba ku da ɗan majalisar da zai ce a'a. In an zo za a cire subsidy na kaza, babu. In za a yi wani abu da zai cutar da ku, ba ku da ɗan majalisa, ba ku da senators wanda za su taimake ku, sai 'yan kaɗan. Kowa sai ya zama ɗan abu ya rima ya sha kiɗa. Shi sa duk wani abu da executive suka kawo, to sai ya wuce majalisa. Za ga wanda suke jajircewar 'yan kaɗan ne.
Wani ma jajircewarsa ba wai ta Allah da annabi ta a bashi wani abu ne. Ana bashi kenan an gure gurin sai a cutar da mutane. To kaga wannan duk executive sun gama da su. Wanda ya rige su ne malamai. Su kansu malaman abun na ta wani abu na tasowa sai kawai sai a kira su. Sai a kira su. Wasu su yadda, wasu su ƙi yadda. To da gatan wannan al'umma su ne malamai. In malamai suka biyo wa gwamnati akan zaluncin gwamnati, to daga wannan lokacin al'umma ta shiga wani bala'in sama da bala'in da take ciki. Sama da bala'in da take ciki. Malamai ne kaɗai gatan wannan al'ummar. Su ne kaɗai gata. Shi sa za ku ga da aka kawo tax reform bill muka ta magana. Muka yi ta magana. Da ya ƙarshe gwamnoni suka ce sun yadda. Shi sa talaka in ka kula cewa bai da waɗansu makiya a ƙasar nan sama da gwamnoni. Da gwamnoni ba su yadda da wannan tax reform bill ɗin ba, wallahi da ba za a yi shi ba. Da gwamnoni ba su yadda a cire subsidy ba, wallahi ba za su yadda ba. Amma sun yadda. Kuma kila da za ka ci dalilin da ya sa suka yadda ɗin sai ka sha mamaki. To me jawo? Abin da ya ja mana shine rashin tsayawa akan manufa. To yanzu malamai ne ya rage. Kuma alhamdulillah malamai da yawa ba su goyon bayan zalunci. To haka ake so a tafi a wayarwa da waɗannan talakawan wato kai su fahimta, su gane cewa in ka zo zaɓe abin da ake buƙata ka zaɓi abin da yake shine daidai. Idan sun zo sun baka kuɗi, sun baka atamfa, sun baka shinkafa, ka karɓa, fakuluhu hani an mari'a. Amma idan ka tashi ka je ka zaɓi abin da zai amfani yankinka. Dole ba kuɗi ka karɓa, dole baka abinci ka karɓa. Waye ya sa ka a cikin bala'in da kake ciki? Su ne. Kuma ranar zaɓe Allah ya sa suka fito ma da haƙƙinka, sai ka karɓi iya wannan, an je lahira kuma sai a yi ma ciko. Wannan shine ƙa'ida, kar ka yi da Allah ta'ala shirye da mu. Da haka wannan fasarar sai Allah maɗaukin sarki ce linaftinahum fi, dan mu jarrabe su da wannan arziki da muka buɗa musu, ko dan mu jarrabe su da wannan istidraji da muka yi musu. Kaga duka jarrabawa ne. Wa man yu'rid an dhikri rabbi, duk wanda ya kaucewa, ya kauda kai daga ambaton ubangijinsa, ma'ana daga shiriyar ubangijinsa ya kauda kai, to lallai yaslukhu azaban sa'ada, Allah zai shigar da shi cikin wata azaba sa'adan mai wahala da ɗan adam ba zai iya ɗaukanta ba. Azaba mai wahala da wanda ya shige ta wallahi ba zai iya ɗaukan wannan azabar ba. Da haka abin da ya kamace shine ya gyara tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ɗan adam la yatiqu lahu himlan, ba zai iya ɗaukan wannan azabar da Allah zai masa ba mai wahala. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da azaban sa'ada shine azaban mushikkan shadidan muji'an mu'lima, azaba mai wahala, mai tsanani, mai sa zogi da raɗaɗi a jikin ɗan adam. Wasu suka ce kuma a'a, azaban sa'ada wani dutse ne da za a ringa danna ɗan wuta da shi, wani jabal ne fi jahannam. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi bi'irun fiha, wata rijiya ce da za a dilme mutum a cikinta a wutar jahannam. Me yake jawowa a samu wannan shine kaucewa hanyar Allah. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai Allah ta'ala ya ce
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Nam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Lalle masallatai duka na Allah ne, kada ku kira wani tare da Allah a cikin su. Wa annahu lamma qama Abdullahi, lalle da sha'anin yake yayin da bawan Allah ya tashi ya du'uhu yana bautata masa, kadu yakununa alaihi libada, sai ya kasance suka kusa yin cincirundo a wajensa wani kan wani. Kul, gaya musu, inna ma ad'u rabbi, kadai ina bautata wa Ubangiji na ne, wala ushriku bihi ahada, bana hada Ubangiji na da wani. Kul, gaya musu, inni la amliku lakum darran, lalle ni bana mallakar muku wani abu da zai cutar da ku, wala rashada, kuma bana iya mallakan muku wata shari'a ko wani alkhairi. Kul, gaya musu, inni lan yujirani min Allahi ahadun, lallai ni ba wanda zai kare ni daga azabar Allah, ba wani wanda zai iya kare ni daga azabar Allah. Walan ajida min dunihi multahada, sannan ban samu wani guri da zan ɓuya in jingina ba kuma bayan wajen Allah. Illa balagan min Allah wa risalati, sai dai isar da saƙon Allah, sai dai isar da saƙon Allah wa risalati, da kuma saƙunansa subhanahu wa ta'ala, sai dai isar da kiran Allah wa risalatihi, da kuma saƙonnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man ya'si Allah wa rasula, duk wanda ya saba ma Allah ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa inna lahu nara jahannam, lalle wutar jahannama ta tabbata a gare shi, khalidina fiha abada, zai dawwama a cikin har abada. Hatta idza ra'u ma yu'adun, har sai sun ga abin da aka yi musu alkawari, amma za su ci gaba da yin wannan kafircin nasu har sai sun ga abin da ake musu alkawari. Fa sayalamuna, daga nan ne za su san cewa man adha'afu nasiran, waye yake da mafi raunin mataimaki, wa aqallu adada, waye kuma yake da mafiya ƙarancin mataimaka. Wannan aya ta farko malaman tafsiri sun mata fassara guda biyu. Fassara ta farko, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, sun fassara ta da masallaci ɗakin Allah, cewa masallatai na Allah ne, kada ku kira ko ku bautata wani tare da Allah. Malaman tafsiri suka ce wannan ya faru ne saboda kanatil yahudu wan nasara idza dakhalu kana'isahum wa biya'ahum, wato nasarawa da Yahuda sun kasance in sun shiga ɗakin bautarsu, muna gane ha? Sun shiga cocinsu ko ɗakin bautarsu, ashraku billahi, sai su ringa sanya wa Allah kishiya, su ringa yin shirka da Allah. To shine sai Allah ya saukar da wannan, fa amara Allahu nabiyahu, sai Allah yake umartan annabinsa an yuwahhiduhu wahda, su kaɗe ta shi shi kadai. Shi sa ya ce wa annal masajida lillahi. Kaga mufradinsa shine mai masjid, jam'insa shine masajid. Dukkan masallatai na Allah ne. Fala tad'u ma Allahi ahada, kada ku bautata wani, kada ku kira wani tare da Allah, sai dai ku kirawa Allah shi kadai. Kada ku shirka da Allah. Ba a shiga masallaci a kira wani Allah a bashi matsayin Allah, ba a wannan. Masallaci idan an shiga ba wanda ake kaɗaitawa sai wa? Sai Allah. Daga nan kuma sai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita fassara ta farko da malaman tafsiri suka yi wa aya. Wasu kuma suka ce ma'anarsa almasajid jam'i ne na masjad bi fatihil jim, waccan kuma bi kasril jim na masjid. Masjad ma'ana guraren alwala, I'm sorry, wuraren sujuda. To a nan sai Allah, abin da Allah yake nufi wa annal masajida lillahi, dukkan wurin sujuda na Allah ne. Ma'ana wannan gaban na sujuda ba a yi wa kowa sujuda da su sai wa? Sai Allah. Shine wa annal masajida. Kaga al masajida shi ma zai zama jam'i na masjid, kamar yadda al masajida ya zama jam'i na masjid. Da haka wa annal masajida lillah, dukkan gaban sujuda na Allah ne. Fala tad'u ma Allahi ahada, kada ku bautata wani tare da Allah da wannan gaban. Kar ku je ku ne wa Allah sujuda kuma kuna wasu sujuda. Haka waɗannan malamai suka fassara wannan, suka dogara da hadisi sahihi cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Abbas. Manzala sai salama ya ce Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum. An umarce ni ne sujuda akan gabbai guda bakwai. Manzala sai ya ce alal jabhati. Na ɗaya shine goshi, amma da ya tashi sai nuni ya haɗa goshi da hanci. Shi sa ba a yin sujuda da goshi kawai, sai an haɗa da mai da hanci sannan ya zama sujuda. Mun gane wannan? In kai sujuda babu hanci, sujuda ka bate ba. Ɗaya kenan. Sannan wal yadaini, da hannaye guda biyu, dan su ake sa a gaba. War rukbataini, da guyoyi guda biyu, kaga biyar kenan. Wa atrafil qadamaini, da kuma ƙarshen diga-digi can wajen yan yatsa, ana lankwasa su kalli gabas, da su ake sujuda. Waɗannan abin guda bakwai. To irin wannan sujudar kakka yi wa kowa sai wa? An taɓa samun wani malami a nan garin aka mai sujuda, ba ɗan nan garin ba ne, aka mai sujuda. Da ya tashi aka ce, akar makalla, ba a yi wa kowa sujuda sai Allah. Sai ya ce a Allah ya ce mala'iku su yi wa annabi Adam sujuda, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. To sai ka tambaye shi, shi annabi Adam Allah ne ya ce a mai sujuda, to kai kuma akar makalla wa ya ce a ma sujuda? Wa ya ce a ma? Da Allah zai saukar da aya a ce zamanin wahayi ne, sai a ce mu yi wa wannan sujuda, za mu yi ko ba za mu yi ba? Za mu yi. Amma kai Allah bai ce amma sujuda ba. Kuma sannan wannan za ka isa shi a cikin shar'u man qablana, shari'ar da ta gabace mu ne, ba shari'ar mu bace, sai in ta yi daidai da shari'ar mu. Mun gane? Shi sai inganta hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha lima ja'ala Allahu 'alaiha min al haqqi. Da ce zan sa wani yayi wani sujuda, to da mata zan sa ta yi mijinta sujuda saboda girman haƙƙin miji akan matar. Amma ba a ce ba. Shi sa a musulunci ko gaisa za a yi ko irin ƴan sunkuya nan da ake ba a so, balle ka je ka durƙusa. Ba a durƙusawa, ba a durƙusawa kowa sai Allah. Amma in ka durƙusa wani kayi kafirci. A'a, addinin musulunci abin da ya nuna shine ai musafaha. Har ma hadisi yana in kuyi musafaha kai da mutum, ana karkaɗe muku zunubanku kamar yadda bishiya take karkaɗe tsohon ganyen da ke jikinta. Musafahar lada ce, kai sallama ka samu lada, kai musafaha ka samu lada. Amma durƙuso babu lada. Kuma ka ce durƙuso gaisuwa ce, shi musulunci yana da ka'ida da Allah ya ce wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan an gaishe ka da wata gaisuwa, kai irin ta ko kai wacce ta fita. In ka ce durƙuso ake nufi, kawai kana zuwa sai ka durƙusa wa mahaifinka ka gaishe shi, to shi ma Allah ya ce mai fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, aya a cikin suratul nisa'i, sai kai masa irin ta ko kai wacce ta fita. To mahaifinka ya zai ma shi ma durƙusa ma zai ko kwanciya zai ya durƙusa ma? Kaga aw rudduha kenan. In ya kwanta kuma bi ahsana minha kenan. Da Allah mun gane? Da haka durƙuso ba addini ba ne, al'ada ne. Amma abin da musulunci yake so shine ai musafaha, ai sallama. Waccan ayat ta suratul nisa in muna son fassara ta ya zami, akwai hadisi cikin adabul mufrad na al-imam al-bukhari. Wani mutum ya zo yayi sallama ya ce assalamu alaikum, manzo Allah ya ce ashra. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce 20. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ce 30. Kaga da aka ce ma wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, in ka ce assalamu alaikum, in mutum yana so ya ma irin ta sai ya ce wa alaikumus salam. In kana so ya kuma wacce ta fita sai ce wa rahmatullah, ko ya sa ma wa barakatuhu. Da haka duk amsa sallamar da za ka yi sai dai ka yi ahsana minha ko kuma ka yi mithlaha. Da mun gane? To da haka waɗannan gabbai na Allah ne, ba a bautata wa kowa da wannan gabban guda bakwai sai wa? Sai Allah. Ba wa kowa sujuda sai Allah. Ba a yi, ba wanda ya isa a mai sujuda. Da mun gane?
Sai ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi, yadda sha'anin yake, yayin da bawan Allah ya tashi, yayin da bawan Allah ya tashi, yad'uhu, yana bautata masa. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta alqur'ani, lokacin da aljanu suka ji. Muna gane ha? Kadu yarkabunahu min alhirsi lima sami'uhu yatlu alquran. Lamma sami'uhu yatlu alquran. Kadu yarkabunahu min alhirsi lamma sami'uhu yatlu alquran. Lokacin da manzo Allah ya zo yana karanta alqur'ani, sai suka so su ga su zama jama'a da yawa ake waye da shi, waɗansu kansu, wani kan wani, wani kan wani. Ai shine kadu yakununa alaihi libada. Lala mun gane? Wannan shine kadu yakununa alaihi libada. Sai Allah madaukin sarki ce kul ga ya musu ya ma'aikin Allah, innama ad'u rabbi, kadai ni ina bautata wa Ubangiji na ne, wala ushriku bihi ahada, ni bana sanya wa Ubangiji na abokin tarayya, bana wannan. Malam ya ce qala lahumur rasulu lamma adawhu wa khalafuhu wa kadhabuhu wa tadaharu alayhi. Manzo Allah ya gaya musu wannan ne lokacin da wato suka cutar da shi, suka saba masa. Sai ya ce ai ni bana bautata wa kowa sai Ubangiji na, sannan bana sanya wa Ubangiji na abokin tarayya. Allah ce kul gaya musu inni la amliku lakum darran wala rashada, lalle ni bana mallakan muku cutuwa ko wani alkhairi. Innama ana basharun mithlukum, ni ma dan adam ne irin ku, yuha ilayya, sai dai ni ana mun wahayi ko ba a yi muku. Wa abdun min ibadillah, ni bawa ne daga cikin bayin Allah, laisa ilayya min al'amri shay'un fi hidayatikum wala ghiwayatikum, ni bana mallakar shiriyar ku, bana mallakar batan ku. Balil marja'u fi dhalika kullihi ila Allah azza wa jal, makoma akan wannan gaba ɗaya tana wajen Allah. Manzo Allah sai salama Allah ce baya mallakan mana abin da zai cutar da mu, dan ba wanda yake mallakar abin cutuwa sai wa? Sai Allah. Sannan baya mallakan mana shiriya ko wani alkhairi. Ba ana nufin cewa manzo Allah bai mallaki wani alkhairi ba, a'a, duk alkhairan da ka ganka a ciki sanadiyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tun daga shiriyarka, tun daga alqur'ani, tun daga kaza, tun daga kaza. Amma abun a hannunsa yake? A'a, yana hannun Allah ne. Shi sa in kana neman duk halittun Allah gaba ɗaya wa yafi kowa alkhairi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa alkhairi. Amma mallakar alkhairin yana gurin wa? Yana wajen Allah. Mallakar ɗan adam ya cutu yana wajen wa? Yana wajen Allah. To shine abin da ake so a tabbatar ma. Sai ce kul ga ya musu ya ma'aikin Allah, inni lan yujirani min Allahi ahadun, lallai ni ba wani wanda zai iya tsare ni daga azabar Allah in Allah zai mun azaba. Kaga wannan ana tauye tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro, dan Allah ba zai manzon Allah azaba ba. Amma tunda manzon Allah ya ce ni ɗin nan banda wanda zai kare ni daga azabar Allah, sannan ya ce walan ajida min dunihi multahada, sannan kuma ni ban samu wani abu koma bayan Allah da zai zama mun mafakar da jan jingina da shi ba sai shi Allah din. To kaga wannan zai ma komai yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna ganewa? Malam ya ce thumma akhbara an nafsihi aida, sannan manzo Allah ya ba da labarin kansa ya ce annahu la yujiruhu min Allah ahad, cewa ba wanda zai tsare ni daga azabar Allah law asaituhu, da zan saba masa. Amma ai manzon Allah ba zai saba ma Allah ba, ba zai saba masa ba. Fa innahu la yaqdiru ahadun ala inqadhi min azabi, inda zan saba ma Allah a ce Allah ya mun azaba, to wa wanda zai iya tseratar da ni daga wannan azabar ta Allah sai dai shi Allah ne. To kaga tunda manzon Allah ya zama haka, kai idan ka saba ma Allah kana da wanda zai tsare ka? Manzon Allah shi kowa bautatawa Allah, shi Allah ya fi so. To in dai shi ya faɗi wannan, Allah ya ce ya faɗi wannan, kai ka san Allah ya faɗa ne ba dan shi ba, sai dan mu mu gane cewa in mun je gurin Allah mun saba masa to ba wanda zai tsare mu kuma daga azabar Allah. Mun gane wannan ko? Walan ajida min dunihi multahada, sannan ba zan samu wata mafaka da zan jingina da ita ba da za ta tsare ni daga azabar Allah, ba zan iya samun wannan ba. Katada Ibnu Da'ama as-Sadusi yake cewa ma'anar wannan ayar, La nasira wala malja, ban da wani mataimaki, ban da wata mafaka. A wata maganar kuma, wato la waliya wala ma'wila, ban da wani majibinci da zai jibince ni, ban da wani kuma wanda zai tsare ni. Allah ya ce manzo Allah ya faɗi wannan. Sai ya ce illa balagan minallahi wa risalati. Malaman tafsiri suka ce wannan illa balagan minallahi wa risalati istisna'i ne daga qul innama ad'u rabbi wala qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Ni bana mallakan muku wata cutuwa, bana mallakan muku wata shiriya. Abinda nake iya mallakan muku shine illa balagan minallahi wa risalati, sai dai isar da abin da Allah ya ce na isar, wa risalati, da kuma isar da saƙunƙunan da Allah ya bani, shine kaɗai abin da zan muku. Amma wani abu da zai cutar da ku yana hannun Allah, wani abu da zai shiryar da ku ko wani alkhairi shi ma yana gurin Allah. Ni amfanin da zan muku shine isar muku da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka wasu malaman tafsiri suka fassara wannan ayar. Wasu kuma suka ce a'a, istisna'i ne na wannan ayar ta qul inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Ka gaya musu ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ni fa wanda zai kare ni daga azabar Allah in na saba ma Allah, sannan ban samu wani ba koma bayan Allah a matsayin mafakar da zan je in jingina a gare shi, illa balagan min Allah wa risalati, sai dai abin da zai tsayar da ni shine in isar da abin da Allah ya ce in isar, in kuma isar da saƙonnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Akan ka'idar ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nasi inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Da Allah ce ya kai wannan manzo, ka isar da saƙon da aka aiko ka da shi, aka saukar ma da shi. In baka yi ba to baka isar da saƙo ba. Kar ka ji tsoron kowa, wallahu ya'simuka minan nas. Ita wannan da'awar kar ka ji tsoron kowa, kowaye da ka sani ya kauce wa hanya, kar ka ji tsoronsa. Za a razana ka da abubuwa da yawa, za a razana ka, za a baka kuɗi a ga za ka canja, in ba nan ba za a baka tsoro, za a yi ma kaza, za a ma kaza, za a yi ma barazana da cewa za a ɓata ma suna, za a ma barazana da cewa za a ɓata sunanka, za a ce za a yi ma kaza, sannan kuma sai ka ringa taka tsantsan dan za a yi ma sharrin dan a ɓata sunan naka. Wannan duk za a yi wannan. In kana da aibin za a fito da shi a faɗa, in baka da aibin kuma za a ƙirƙira ma aibin ma a faɗa. To da haka duk mutumin da yake yin da'awa, to kar ka yadda wai wani ya tunzura ka cewa wai zai ce kaza a kanka, to ya je ya faɗa. Daga ya faɗa sai me? Dan wani ya zo ya ce kai kaza ne, to sai me? Manzo Allah an ce mai sahirin kadhab, mai tsafi ne, makareci ne. Wanda zai faɗi magana a kanka ba sai kayi ba, ba sai kayi ba. Kar ka ɗauka cewa wai sai kayi wani zai zo ya faɗa, ko ba kai ba zai zo ya faɗa. Ko ya ce an baka kuɗi, ko ya ce an ma kaza, ko ya ce kai ɗin kayi kaza. Duk zai ma wannan. Me yake nufi shine ya dakushe wannan da'awar taka. Idan Allah ya sa mutane suna fahimtar da'awarka, so yake ya dakushe da wannan, ya dakushe da wannan. To amma ba zai dakushe ba. Shi sa duk mai da'awa babu wani adadin sharri da makirci da za a ma da zai razanar da kai, saboda Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Inda zaka isar da saƙon Allah to kana da kariya. Shi sa ce fasda'a bima tu'mar, ka bayyanar da abin da aka ma umarni, wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai daga mushrikai, inna kafainaka almustahzi'ina. Mu ne za mu maka duk wani mai izgilanci, duk wani dan iska mu za mu ma magani shi. Allah ne zai ma magani shi. Na mun gane? To waɗannan malamai suka fassara wannan ayar da cewa wannan istisna'i ne na illa na qul inni lan yujirani min Allah ahad illa balaga min Allah wa risalati, sai dai isarwa daga Allah wa risalati da kuma isar da sakonninsa. Wa man ya'si Allah wa rasula, duk wanda ya saba ma Allah, duk wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Lallai wutar jahannama ta tabbata a gare shi, khalidina fiha abada, zai dawwama a cikin ta har abada. Na taɓa ba da wani harji na ce khalidina fiha abada 11 ce.
In ka je ka duba za ka gani. Na sha lissafa yau, ba sai na lissafa ba. Allah ya ce hatta idza ra'aw ma yu'adun. Malaman tafsiri suka ce akwai wani abu da ake dubawa a nan gurin. Wannan ayar ta hatta idza ra'aw ma yu'adun tana da ta'alluqi da wani abu wanda sai ka faɗe shi ma'anar ayar zai iya fitowa fili. Ma'ana la yazaluna ala ma hum alaihi, su kafirai ba za su gushe ba suna kan abin da suke a kai, hatta idza ra'aw ma yu'adun, har sai sun ga abin da aka yi musu alƙawari. Me aka yi musu alƙawari? Shine mal azab wa imma sa'a, ko dai su gansu a cikin azaba ko su gansu a tashin alkiyama. Muna gane? Wasu malaman suka ce wutar jahannama ke nufi. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islawha al-yawma bima kuntum, ya ce al-yawma menene naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. To ko dai azaba ko kuma tashin alkiyama, har sai sun ga wannan. Fa sayalamuna, to daga nan ne fa za su san cewa man adhafu nasiran, waye yake da mafi raunin mataimaki, musulmai ko kafirai? Wa aqallu adada, waye yafi kuma wato kankantar adadin mataimaka? Su ne dai kafirai, domin mataimakin Allah, mataimakin mumini a nan shine Allah. Muna gane ha? Wanda Allah zai sa su taimaki mumini su ne wa? Mala'ikun Allah, adadi ne mai yawa. Kaga daga nan duk wani dan wuta zai gane shine bai da mataimaki, zai gane shine bai da waɗansu mataimaka masu adadi masu yawa. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala ya ce:
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul ga ya musu ya ma'aikin Allah, in adri ai ma adri, ban sani ba, a qaribun ma tu'adun, shin abin da ake muku alƙawarin zai same ku yana nan kusa, am yaj'alu lahu rabbi amada, ko kuma Ubangiji na ya sa mai lokaci ne mai tsayi, wannan azabar ko wannan wutar yanzu yanzu ne ko sai nan gaba? Ya ce wallahi ban sani ba. Gaya musu wannan. Me yasa bai sani ba? Saboda bai san gaibu ba. Sai Allah ya ce alimul gaibi, shi Allah shine masanin gaibu, fala yudhiru ala gaibihi ahada, Allah baya tsinkayar da wani akan gaibinsa, illa man irtada min rasulin, sai dai wanda ya yadda da shi daga cikin manzanni, sai ya sanar da shi wani abu na gaibu, amma ba gaibu duka ba. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, sai Allah madaukin sarki ya sa masa a gabansa da bayansa, sai ya sa mai tsaro mai tsanani dan kare wannan wahayin da ya ɗauko daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce liya'lama an qad ablagu risalati rabbi, dan Allah ya bayyanar da cewa ko dan Allah ya san cewa sun isar da saƙonnin ubangijinsu, wa ahata bima ladaihim, kuma Allah ya kewaye da sani duk abin da yake tare da su, wa ahsa kulla shay'in adada, sannan Allah ya ƙididdige komai da adadinsa. To wannan daga cikin ayar da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam game da tashin alkiyama ko kuma zuwan azaba, aka ce ya faɗa abin da zai ce ban sani ba, abin da Ubangijinku yake muku alkawarin zai same ku a kusa yake ko kuma yana nesa. Sanin wannan gaibu ne yana wajen wa? Yana wajen Allah. Muna gane ha? Shi yasa wani ya zo ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kira shi daga nesa, ya ce mai ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa akhbirni ani sa'a, ba ni labarin tashin alkiyama. Sai ya ce masa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, ma'ana wanda ake tambaya ba shi ya fi sani ba akan mai yin tambayar sallallahu alaihi wasallam. Ya inganta wani wancan hadisin mala'ika Jibril ne da ya zo don ya sanar da al'umma addini, ya tambaye shi mata sa'a, Fa akhbirni an sa'a, ga ya mun yaushe ne alkiyama za ta tashi. Manzo Allah ya bashi wannan amsa. Shi sa wani balaraban kawai ya kira shi da sauti mai girma, ya ce ya Muhammad, mata sa'a, ya kai annabi Muhammad, yaushe ne tashi alkiyama? Shi sa Allah ya ce masu kwarmato suna kiran annabi ba su da hankali. Innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qiluna. To nan da ya kira shi ya ce yaushe ne tashin alkiyama, manzo Allah ya ce wai hak, me ya same ka? Innaha ka'inatun fama a'adatta laha. Alkiyama za ta zo, za ta tabbata, amma me ka tanadar mata tunda za ta zo? Ashe duk dan adam tanadi zai wa alkiyama, ba tanadi zai wa duniyarsa ba. Za ga dan adam ya tanadar wa kansa gida mai kyau, riga mai kyau, abinci mai kyau, mota mai kyau, komai mai kyau, komai nasa. ‘Ya'yansa ya taso da su a cikin komai mai kyau, sutura mai kyau, gida mai kyau, makaranta mai kyau. To wannan a duniya ne, amma mai hankali abin da yake wa kansa tanadi shine rana alkiyama, dan za ta zo. Kuma in ka shiga daga ran da ka mutu alkiyama ka ta tsaya. In ka yi abin arziki shi za ka ringa gani, in ka yi mummunan abu shi za ka dinga gani. Kuma ita lahira ana samu, ana neman ta ne a wannan duniyar. Shi yasa kar ka ɗauka cewa ka zo duniya ne kawai kai abin da ga dama. Kar ka yadda, ka bi dokar Allah, kai aiki da ita. Da ya tambaye shi ya ce ya ma'aikin Allah, yaushe ne tashi alkiyama? Ya ce za ta tabbata, me ka tanadar mata? Qala ama inni lam a'idda laha kathira salatin wala siyamin. Yace ya ma'aikin Allah, ni fa ba wani abu na tanadar mata na yawan sallah ko azumi. Walakin ni uhibbu Allah wa rasula, sai dai ni ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce fa anta ma'a man ahbabta, to kana tare da wanda kake so. Anas ɗan Malik ya ce fa ma farihal muslimuna bi shay'in farahuhum bi hadha alhadith. Sahabbai ba su taba murna da wani abu sama da murnar da suka yi da wannan hadisin, saboda sun san abin da zai tseratar da su shine san Allah da san manzon Allah. Shi sa yana daga cikin abin da yan bid'a suke mana wanda yake mun ciwo, sai su kalli Ahlus sunna su ce ba sa san annabi. Duk wanda ya ce ma ba ka san annabi, ya ce ma kai kafiri ne. Shi kuma san annabi ba ka fito ba ne kai ta ihu kana bayani, a'a, shi san annabi shine yi mai da'a, yi wa manzon Allah da'a shine san sa. Ya ce ka ɗage wando, ka ɗage. Ya ce ka bar gemu, ka bari. Ya ce ka yi kaza, ka yi. Ya ce ka yi ibada kaza, ka yi. Shine san shi. Ya ce ka kyautata wa iyaye, ka kyautata musu. Muna gane? Ya ce ka karanta Qur'ani, ka san shi, kai aiki da shi, ka yi. Shine ya koyar da salatul Ibrahimiyya, kullum ka dinga yin shi, kar ka yadda kai na wani, yi na manzan Allah sallallahu alaihi, da shi zaka yi alfahari a ranar alkiyama. To shine san shi. To shine sai ya ce alimul gaibi, Allah shine masanin gaibu. Fala yut'iru ala gaibihi ahada, baya tsinkayar da kowa akan gaibinsa, illa man irtada min rasulin, sai dai wanda ya yadda da shi daga cikin manzanni. Muna gane ha? To shin wannan ya nuna cewa manzanni sun san gaibu, ko ya nuna cewa Annabi sallama ya san gaibu? Eh, akwai gaibin da sauran mutane gama gari da ba su sani ba, amma Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Allah da kansa ya ce ba wanda ya isa ya kewaye komai da sani, ba wanda ya isa ya kewaye ya san duk abin da Allah ya sani. Dan ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba sa kewaye wani abu na ilimin Allah a ce sun san shi gaba ɗaya, sai ɗan abin da Allah yake so, abin da Allah ya ga dama shi zaka sani. Manzan Allah bawa ne na Allah, da haka Allah yana sama da shi. Shi ko manzan Allah ya fi dukkan halittun Allah. Wannan yasa Allah yakan sanar da shi wani abu na gaibu, amma daga ran da Allah ya sanar da shi wannan abun ya tashi daga gaibu, amma zai iya zama gaibu a gurin sauran bayi. Kuma ta inda za a gane abu mai sauƙi, Allah shi yake sanar da manzon Allah ilimi. Na san kowa yarda da wannan. Dan Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya sauka da Qur'ani da sunna, ya sanar da kai abin da baka sani ba. Kuma kullum manzon sallama Allah yake roƙa ya kala mai ilimi, wa qur rabbi zidni ilma. Kaga wannan yana cewa Allah yana da ilimin da ya fi annabi ilimi. To wannan ilimin da Allah ya fi annabi shine gaibu. In kuma kace da Allah da annabi ilimin sa ɗaya, to ka sa wa Allah kishiya, ka zama arni.
Mun yarda da wannan? Shi sa Allah ya ce da manzon Allah ya faɗa, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ka gaya musu ba wanda ya san gaibu a cikin sammai da ƙasai sai Allah. Ba su ma san ranar da za a tashe su ba. Shi sa za ga waɗansu abubuwa suna faruwa, amma Annabi sallama bai san za su faru ba. Misali, da aka yi wa Aisha matarsa ƙazafi na cewa ta yi zina da Safwan ibn al-Mu'attal lokacin da aka dawo daga yaƙin Banil Mustaliq. Ka kalli matakan da manzon Allah ya ringa ɗauka, ya tambayi wane, ya magana da wane, ta koma gida, tana gidan sama in zai ba ta da lafiya tun yana gaishe ta har ya daina, sai dai ce kai fatikum, ya yar uwarku take, ya jikinta, sai ya wuce har ta koma gida. Har sai da aka saukar da ayoyi 10 a cikin suratul Nuri, Allah ya ce ba ta yi zina ba. Tun daga innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm walladhi tawalla kibarahu minhum lahu adhabun adhim, har zuwa gurin ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Daga nan manzo Allah sallama ya san cewa matarsa ta wato tsarkinta ma ya fi nada. Kaga da ya san gaibu da tuntuni zai ce kai sharri kuka yi matata kuma sai na ɗauki mataki. Da Allah mun gane? Da abubuwa da yawa. To da haka Allah yana ware shi saboda gatansa a gurin Allah ya sanar da shi wani abu daga cikin gaibin da ke wajen Allah wanda mutane ba su san shi ba har yanzu, gaibu ne a wajen mutane, amma kuma akwai abubuwa da yawa da bai sani ba. An tambaye shi ranar alkiyama ya ce ilimin ta yana gurin Allah. Yas'aluka nasu ani sa'a qul ilmuha qul innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Da Allah mun gane? Da haka gaibi mutlak, sakakken gaibu, annabi bai san shi ba, amma wanda Allah ya sanar da shi to ya san shi. Mun gane wannan? Sai Allah ya ce fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Irin wannan manzannin sai Allah madaukin sarki ya samu tsaro mai tsanani ta gaba ta bayan su dan kar a bata saƙon Allah, dan sako ya tabbata yadda ya kamata. Li ya'lama an qad ablagu risalati rabbihim, dan Allah ya san cewa sun isar da saƙon ubangijinsu. Dama Allah ya sani dan ya bayyanar akan ka'idar falya'lam wa la ya'lamanna Allahu alladhina amanu wa la ya'lamanna almunafiqin. Irin faɗin Allah ta'ala wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibihi. Wa hata bima ladayhim, Allah ya kewaye abin da ke tare da su da sani. Wa asa kulla shay'in adada, sannan Allah ya kididdige dukkan komai da adadinsa. Kila abin da zan ƙara da shi na rufe wannan karatu na yau abu ne guda ɗaya da yake cikin littafin tafsirin Ad-Durru Thamin. In mun kalla a tafsirinmu a baya, Allah ya mana bayanin yadda ya kare sama ta yadda aljanu ba za su iya hawa sama su sato magana su zo su yi ƙarya ba. Mun gane wannan ko? To mai tafsirin Ad-Durru Thamin ya hakaito wata magana daga wato Al-Bahrul Madid na Ibn Ajiba cewa idan kana Allah ta'ala qad hafiza as-sama'a min istiraqi sam'i, idan har Allah ya kare sama ta yadda ba za a bari aljanu su je sato magana ƙwaya ɗaya su yi ƙarya 99 su gaya bokaye ba, Allah ya ba da wannan kariyar. Fa qulubu awliyaihi aula bi an yahfazaha min khawatir su'i. Zuciyar bayin Allah, waliyan Allah wanda suka yadda da Allah, to yi tafi cancantar Allah ya kare ta daga dukkan wani mummunan abu. Fa idza tawalla abdan hafiza qalba, in Allah ya jibince ka je na san ka, shi kuma ba a samu soyayyar Allah sai da kula da farilla da kuma nafila. Haka ne ko? Kamar yadda hadisi ya bayani. To in ka kula da farilla da nafila, Allah yake son ka, sai ya kiyaye ma zuciyarka, ba wani wanda zai zo ya batar da kai. Min tawariqi shakki wa khawatiri tadbir, ko a sama shakka ko a kokonto akan imani, wannan ba zai faru ba. Fayamla'uhu bil yaqini wat tumanina, sai Allah ya cika ma zuciya da yaqini da nutsuwa. Sai malam ya ce ja'alana Allahu min ahli hadha al kabili bimannihi wa ƙarami. Allah madaukin sarki ya samu a cikin wannan tsarin da baiwarsa da kuma karamcinsa. Da haka in kana son Allah madaukin sarki ya kula ma da zuciyarka, ka a zo a yi ma wasa da ita, to ka dage da kula da farilla da kuma nafila. Shi yasa za ga Ahlus sunna duk wata guguwa da za ta zo to ba ta haɗawa da Ahlus sunna. Yan shi'a ba sa ɗauka a cikinmu, sai dai su ɗauka a gurin wancananka. Yan ƙalaƙato ba sa ɗauka a cikinmu, sai dai su ɗauka a cikin wancananka.
Duk wani mai mummunar aƙida bai isa ya ɗauka a cikinmu ba, saboda mu zuciyarmu Allah ya mata katanga da Ƙur'ani, ya mata katanga da sunna. Mun yadda da Allah, Allah maɗaukin sarki ya yadda da abin da muke, sai tsare mana zuciyarmu daga shakka, daga kukwanto. Kullum muna nan a sunna, muna nan a izala, muna nan kuma a ahlu sunnati wal jama'a. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kashi.